الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو مهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tashin kiyama za kalli wasu mutane guda bakwai kallo na musamman. Za ga mutanen yayin da al'umma suke cikin bala'i da anzaba, Allah ya fifita wasu mutane daban. Za kalli masu ɗaukaka a ranar tashin kiyama, wanda ko yana tsaye na cikin bala'i, amma wasu Allah ya ɗaukaka su, su ne matasa wanda sun tashi a rayuwansu sun ce ba wanda za su bota masa shi ubangijinsu. Sun nisanci zina, sun nisanci shan ƙwaya, sun nisanci saba iyaye, sun nisanci sara fagirci, sun tsaya suna ilimi mai albarka iyakan kane lokacinsu. Ko da suka zo suka yi shekara 100 nan gaba, to Allah zai diba lokacin matasan wannan zamanin, imma matashi ko matashiya, shi sa su inuwansa ranan da la zilla ila zilluhu, ranan da ba wani inuwa shi inuwa na ta Allah, ranan da kowa a ta annabawa ko yana ce nafsi nafsi. A nan ne matashi zai ce na ma na tsaya fiye da haka. Matashin bai san ƙwaya ba, matashin da bai san aikin banza ba, matasan bai san sace-sace ba, matasan da bai ɗauko uka isa da mutane ɗauki abin na wayansu ba, matashin da bai iya girma yake kwance kasara kin wuya, iki yin aikin kirki, ya zauna ya zama dabba, shi ci da sha, shi barna, shi fasikanci, shi zina, ya lalace rayuwansa, gyarrabe iyayensa, gyarrabe al'ummansa, ya zama mutum banza, ya mutu a mushi a birne shi, ya mutu yana wari na ƙwaya, bai iya riƙe kansa, bai iya ke komai ba, ya zama mutum banza, ya zo a banza ya koma banza, da ba a fi shi ma ba ya fi. Amma matasan da an san shi da Kur'ani, an san shi da zikiri, an san shi salata annabi, an san shi da bin iyaye, an san sani ya kamata, ya kama kansa da zai aure, ga ilimi, ga tsoron Allah, ga tilawan Kur'ani, waɗannan yaran da ake neman ranar tashin kiyama Allah zai karrama su. Ina yaran mata wanda sun lalace yanzu, yaran mata yanzu sun lalace, shi wakoki, shi tafiya tsirara, shi zinace zinace, shi dan abin da Allah ya ba su na kyawun jiki su suke tallansa, ba su wani amfani a rayuwa, suna neman mutane su goyi bayan sa fasadi. Waɗannan sakamakon da za kuma Allah kenan, domin Allah ya harce ku, kuma Allah ya ce wa ma khalaqtu jinna wal insa illa liya'budu. Tur da yarinya da Allah Ubangiji ya bata siffan kyau kuma ya zama ina zama ta kasance tana barna, tana barna a ban kasa, ta sha ƙwaya, ta fita tana mangana wanda dabba ma da dabba za ta iya mangana ba ta faɗa wa da kalmomin ba. Ta zo ta lalace, ta zama dabba cici, ta zama wata da wani amfani, ta mutu mushi a ƙone ta asa ta a cikin wuta. Marhaba da matashi, marhaba mai matashiya, ranar wurin da za sa mutum ina cikin murmushi, ina cikin ɗaukaka, ina cikin inon Allah. Daga nan za a doke su a kai su a cikin aljanna. Ina ma muna cikin wannan ni'ima. Ya Allah, muna roƙonka a ce ranan da za a shekara 50,000 ba wani zilli shi zilla Allah. Muna kira matasa da matashiya, kan lokacin ku wuce ku a banza, a daina bin Iblis da Shaitan da abokanin banza masu shaye-shaye. Ku kuma hanyar da zai yi maku amfana, shi zai sa abin da za a yi amfana. Ku shirya kafin wata Ramadan ya zo muku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.